Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel mai albarka ta Bariki Online TV. Idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, wannan sirri da muke tafa da shi sirri ne na neman ɗaukaka da buɗewa harkoki da samun alkhairai. A wannan sirri, in kuka daure kuka yi shi, to za ku samu alkhairi mai yawa. Don wannan sirri yana aiki ne akan ɓangaren warwarewa harkoki da samun kuɗaɗe da samun alkhairai masu yawa. A ga wanda yake sana'a ko yake harkoki amma kuɗi ba sa zama a hannunsa, ko kuma wanda yake so ya samu ɗaukaka a sana'ar da yake yi, a namiji ko mace, insha Allahu wannan sirri a yi amfani da shi za a samu biyan buƙata. To da fari dai yadda wannan sirri yake, za a yi wuridi ne na Suratul Kausari. To amma farko wannan aiki ana yin sa ne ranar Lahadi ake fara wannan aiki. Ranar Lahadi bayan sallar asuba. Bayan sallar asuba za ka shiga wannan aiki. Ana buƙatar za ka sa fararen kaya. Bayan ka sa fararen kaya, bayan an idar da sallar asuba ko ka dawo gida ko kuma bayan ka yi sallar asuba, farko ana yin miftahul amal. Za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan nan za ka zo ka yi wuridin inna a'ɗainakal kausar har izuwa ƙarshen sura. Bayan ka kammala ta, to wannan wuridi shine za ka yi shi. Za ka yi wuridin ƙafa 313. Kullum za ka yi wannan aiki. Ana so za ka yi wannan wuridi ne kullum ƙafa 313 bayan sallar asuba. To za ka yi wannan wuridi ne ƙafa 313. Bayan ka kammala kuma za ka karanta salatin annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Za ka karanta ƙafa 313. Bayan wannan kuma sannan za ka zo ka karanta Fatiha, ita ma ƙafa 313. To insha Allahu wannan wuridin ana yin sa ne tsawon kwana 7. Idan kwana 7 ya cika, to ana samun dabino kamar kwano guda, sai a rabar da shi sadaka, sai a samu yara sai a rarraba musu ko almajirai da makamantansu. To insha Allahu idan ka yi wannan aiki, ka jira ka ga ƙofofi yadda za su buɗe ma na arziki daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Za ka samu ɗaukaka da buɗewa harkoki, za ka samu manyan jari. Don wannan sirri mujarrabi ne, in dai akan ɓangaren warwarewa harkoki ne da samun ɗaukaka da samun jari mai ƙarfi. To insha Allahu a jarraba wannan harka, kususan mai neman sana'a ko ɗan kasuwa da ya kasance yana neman jari mai ƙarfi. To insha Allahu a yi wannan aiki, za a samu biyan buƙata. Domin wannan sirri yana da ƙarfin gaske, ƙwarai da gaske. Insha Allahu wannan sirri a yi ƙoƙari a aikata shi, za a samu biyan buƙata. Eh, ƙwarai kuwa, insha Allahu. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.